Tsare-tsaren da muka yi ƙarƙashin wannan gidauniya ta AA Zaura Foundation za ta ba wa waɗannan matasa kyakkyawar rayuwa, za ta dawo da su hanya madaidaiciya ta rayuwa, tare da haɗin kan ku iyayen ƙasa, tare da haɗin kanku jami'an tsaro, da haɗin kan dukkan al'umma ta jihar Kano, za mu cimma nasarar gyara rayuwar al'umma.
Wannan tafiya tafiya ce wanda zai kuma tsakani da Allah, duk wanda ya san CP Ibrahim Adamu ya sani, ya san cewa dukkan tafiyar da za a yi ba da gaske wani wallahi ba. So aiki ne, alhamdulillahi, an ce aiki ga mai kare ka.
Shugaban wannan foundation, mai girma AA Zaura Foundation, ta murna da miƙa godiya ta musamman ga wannan gagarumin yunkuri na gyara da sauya rayuwar matasa da suka fada tarkon daba zuwa masu amfani da gina al'umma.
Masu girma iyayen ƙasa, masu girma hakimai, masu girma dagatai da masu unguwanni, masu girma jami'an tsaro, 'yan jarida, maza da mata, salamu alaikum. Kamar yadda na faɗa a harshen Turanci da farko, wannan taro baya da alaƙa da siyasa, baya da alaƙa da wata jam'iyya ko wani ɓangare na siyasa. Wannan taro an shirya shi ne da manya da magabata don shawo kan matsalolinmu na matasa a jihar Kano, wanda ta shafi kowa. Na tabbata duk wanda ke cikin jihar Kano, ko ɗan wace jam'iyya ne shi, ko ɗan wace ƙungiya ne shi, ko ɗan ina ne, ya san cewa akwai harkar daba a Kano, akwai shaye-shaye da harkar daba a Kano wanda ta addabi al'umma. Wannan taro manufarsa shine a zauna don tunanin daƙile wannan annoba da ta tunkaro jihar Kano, wadda kafin ta girma ta kai inda ba za a iya shawo kanta ba, tun yanzu ya kamata a shawo kanta. Tun yanzu gidauniyar AA Zaura Foundation International ta ɗauki ɗamara ta kuma ɗauki nauyin fara aiwatar da wannan aiki domin a dubi rayuwar waɗannan matasa wanda suke harkar daba, faɗan daba da shaye-shaye a jihar Kano, wanda suke barazana ne ga zaman lafiya a jihar Kano. Wanda tsare-tsaren da muka yi ƙarƙashin wannan gidauniya ta AA Zaura Foundation za ta ba wa waɗannan matasa kyakkyawar rayuwa, za ta dawo da su hanya madaidaiciya ta rayuwa, tare da haɗin kan ku iyayen ƙasa, tare da haɗin kanku jami'an tsaro, da haɗin kan dukkan al'umma ta jihar Kano, za mu cimma nasarar gyara rayuwar al'umma waɗannan matasa. Ina so in tabbatar mana cewa waɗannan matasa, wallahi mutanen nan mutanen kirki, mutanen nan sun san me suke, mutanen nan mun zauna mun yi magana da su, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Duk wanda ya zauna da su, ya zo da su kusa da shi, ya ci me suke faɗa, wallahi kun san mutanen nan a shirye suke a zauna lafiya, a shirye suke su daina abubuwan da suke, a shirye suke su ba da haɗin kai, a shirye suke su gyara rayuwarsu. Suna da 'ya'ya, wasu sun fara wannan harkar tun ba su da 'ya'ya, yanzu suna da 'ya'ya. Ba na tabbata ba su son su kansu 'ya'yansu masu san suna cikin wannan al'amari. Idan muka bar su suka haifi 'ya'ya, su ma suka shiga wannan al'amari, abin ya ci gaba da haɓaka, ina za mu sa kanmu a jihar Kano?
Sanin kanmu ne yanzu mun san waɗanne irin makamai suke riƙewa a hannayensu: wuƙaƙe, takuba, sanduna da sauransu. Muna roƙon Allah da taimakon Allah kada ya nuna mana ranar da za a nuna musu makamin da ya fi waɗannan. Kada wata al'umma ta zo ta cusa musu wani abin da ya fi abin da suke amfani da shi. Don Allah, iyayen ƙasa, masu unguwanni, kun san kowa a unguwarku, dagatai kun san kowa. Asali ma in za a ɗaura aure sai an kawo muku, sai an gaya muku, kun san wa ya haifi wani da wance. Don Allah a tsaya a dubi al'amarin nan, a tsawatar, a dubi al'amarin nan, a tsayar da wannan masifar. Mu a ƙarƙashin wannan gidauniya mun ɗauki gabaran wannan aiki ba dare ba rana, da mu da waɗannan bayin Allah sun yi nisa, yanzu mun yi nisa. Za mu tattara su, mu ga wanda suka koma suka fara makaranta suka bari, mu mayar da su makaranta, mu ɗau nauyin karatunsu. Wanda suka san business suka karye, suka gudu, suka bar business, mu nema musu jari su koma kasuwa a ƙarƙashin with very good supervision. Muna bibiyan su, muna ganin me suke yi. Waɗanda ma ba su iya kasuwa ba, ba su iya aikin komai ba, mun tanadi yadda za a koya musu sana'o'i a kuma ba su jarin yin sana'arsu. Sannan ba za mu ba wa kowa jari ba ko koya masa sana'a sai mun tabbatar tare da haɗin kan masana masu harkar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sun daina. Sai mun tabbatar ga shugabanni sun tabbatar mana an ɗau jininka, ba ka yi, ka daina, under serious counseling da supervision. Sannan za mu baka jarin da za ka koma kasuwa, za mu koya maka sana'a da za ka riƙe kanka, ka yi dogaro da kanka, za mu mayar da kai makaranta ka yi karatu har matakin digiri na ɗaya da na biyu, insha Allah. Tuni tsare-tsare sun yi nisa, mun fitar da jadawali, mun fitar da fama-famai, mun fitar da fom sama da 10,000, wanda duk wani mutum da aka ba shi fom ya cika ya sa hotonsa zai tafi da shi. Ba za mu karɓi wannan fom ba sai mai unguwa da dagacinsa sun yi stamping, sun yi sa hannu a kai, sun sa hatimi, an dawo mana da shi domin tabbatar yana wannan tsarin. Shikenan, shi wannan ya wuce. Kuma a ƙarshe, wannan tsari da masana professors da masana jami'an tsaro, akwai rubuce-rubuce da kundin wannan tsari. Idan an gama shi, za mu ɗauka mu ba wa gwamnati daga matakin ƙasa zuwa jiha har zuwa local government, insha Allah. Ba za mu jira sai gwamnati ta fara ba, mu za mu fara. Muka fara, so muke ma mun fara ta ƙwace a hannunmu ta ci gaba da aiki, dama aikinta. Saboda haka wannan shine dalilin zamanmu, wannan shine dalilin wannan taro. A sati da suka gabata mun yi taro da malamai da limamai akan wannan al'amarin, wanda mun tattauna. A yanzu haka su ma sun shiga aiki akan wannan al'amarin, wanda an forming committees daban-daban. Muna nan cikin ikon Allah za su kawo tasu gudunmawa, wanda wannan aiki hakkin dukkan wasu ko wani mahaluki ne da yake ɗan jihar Kano. Mu tabbatar Kano ta zauna lafiya, mu tabbatar al'ummarmu, matasanmu maza da mata sun bar ɗabi'ar shaye-shaye da harkar daba, wanda a ƙarshe ba mu san me zai haifar mana zuwa shekaru masu yawa masu zuwa nan gaba ba. Saboda lokaci, Zan dakata a nan, akwai masu maganganu da yawa. Ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan zaman lafiya a Kano, ina mana fatan insha Allahu lokaci zai zo kamar yadda muka taru a nan, za a shaida lokaci ya zo mun fitar musu da tsarin tallafa ma rayuwarsu, kuma wasu da suka zo suka gama makaranta a zo a gansu, a yi sha'awarsu kamar yadda ake sha'awar kowane yaya masu tarbiyya. Na gode, ina mana fatan alkhairi. Allah ya ba mu duk wanda ya zo wannan taro lada, Allah ya ba mu ladan wannan aiki, Allah ya taimake mu, kuma a sa wannan lamarin cikin addu'a. Duk wani mahaluki da yake so ya daƙile wannan al'amarin na gyara wannan al'umma, duk wani mahaluki da yake so ya kawo naƙasu a rayuwar waɗannan matasan, to Allah ka san yadda za ka yi da shi. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, na yi matuƙan farin cikin tsayawa a gaban ku domin ɗan tofa albarkacin baki na game da wannan gagarumin gangami na ƙoƙarin kawar da wannan musiba da take tunkarar mu gadan-gadan. To alhamdulillahi, daɗin da na ji shine zan iya cewa faɗa da cikawa. Akwai abin da ba wanda ya sani a cikin wannan zauren daga ni sai Allah. Ina tsammanin shi kansa wanda ya tara wannan taro ya mance da wannan. A zama na babban jami'i na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a wannan jiha wanda na ɗauki shekaru, kuma ina nan aka yi ta gwagwarmaya na siyasa, wato yawon fita kamfen da sauransu. To zan iya gaya muku cewa tsakani da Allah, ba wai ganin ido ba. Dama wannan taro an ce ai ba taro ce ta siyasa ba. To amma a dukkan 'yan siyasa na jihar Kano wanda suka yi takara daga matsayin kansila har zuwa zai iya cewa shugaban ƙasa, tunda an samu 'yan takara da suka tsaya neman shugaban ƙasa a jihar Kano, wallahi babu wanda idan zai fita kamfe ya ga cewa a cikin tawagarsa na mutanen da za su fita kamfe ɗin ya ga doron alaman akwai waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, yake kira na direct ya ce mun ya hangi gashi na da niyyar fita kamfen, amma kuma ya ga a cikin tawagar mutanen da suka zo za su mai rakiya ko su jagoranci wannan, ya ga alamun akwai mutanen da suke ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, yana buƙata da turo jami'ai na su zo domin a tantance mutanen da za su fita da kamfen. Sai bawan Allah. Wannan ina ga muku ne tsakani da Allah, babu wanda ya taɓa mun haka sai shi, idan kuma akwai to shi yasa na ce wannan tafiya tafiya ce wanda zai kuma tsakani da Allah, duk wanda ya san CP Ibrahim Adamu ya sani, ya san cewa dukkan tafiyar da za a yi in ba da gaske ba ne, wallahi ba za mu. So aiki ne, alhamdulillahi, an ce aiki ga mai kare ka ya taso da wannan abu, kuma muna gaya ma ɗan foundation wannan abu, alhamdulillahi, ya zo an same mu daidai akan gaba. A shirye muke a kowane lokaci. Lamari na ta'amali da miyagun ƙwayoyi, kamar yadda CP ya magana, ban son in sake maimaita abubuwan da jami'an su suka magana a kai ne da dole saboda lokaci, domin kwamishina ya magana mai faɗi akan abubuwan da muke.
Wannan abu ne da muke ba dare ba rana, kuma jama'a za su shaida cewa a yanzu wuraren da ake fita, alhamdulillahi, shi jagoran na jami'an tsaro na jiha, kwamishinan 'yan sanda kenan, a koda yaushe shi yake gaba, ba wai tsayawa yake a baya tura jami'ai ba, a'a, shi yake leading kuma koda yaushe. Kuma alhamdulillah, wannan nasara da ya magana a kai haka take. To alhamdulillah, mun sake samun wani forum waɗanda suka fito da hanya kamar yadda masu jawabi a gabana suka yi magana, shi ne za a iya cewa ba kafa ta gwamnati ba, ba kafa ta hukuma ba, amma ya ga wannan baɗala ta dami al'umma da domin da mu kuma jami'an tsaro wanda wannan aiki yake aiki ne a wuyan mu. So muna godiya chairman na abu da ya kirkiro wani abu kuma ya tara haziƙan mutane waɗanda suke bincike akan abubuwan da ya kamata a yi, ya zamana abin da za a yi na abu ne wanda ba wai zai zama na cikin ba, wanda insha Allahu mun samu hanyar warware waɗannan abubuwa da suke damu. A kwanakin nan zan iya cewa kamar 13 ga watan taro shirye irin wannan da muka yi, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya jagoranci wannan taro, kuma mun yi shi ne da iyayen ƙasa, hakimanmu da dagatai da masu unguwanni. Kuma na tabbata masu unguwanni sun ba mu kyakkyawan gudunmawa da taimakawa wajen zaƙulo irin waɗannan miyagun mutane da su cikin al'umma, wanda da a baya suna haifar samun mafaka, amma yanzu mukan fita aiki tare da su, kuma mukan shiga gida-gida duk inda muka san cewa akwai mutumin da yake ɓata gari ne yake samun mafaka. Alhamdulillah, hakimai sun mana jagoranci a kai, wanda a dagatai da masu unguwanni suka tsaya, muke bi ɗaya bayan ɗaya muke zakulo su. Kuma ina jin su suna cikin alƙaluman da mai girma kwamishina ya gabatar a nan wajen mutanen da aka yi nisa. To alhamdulillah, wannan abubuwa da ake yi da kuma ake kan yi ya sa, kamar yadda MC na wannan program ɗin sai magana a kai, hajiya, jadawali da ake da shi na alƙaluma na ta'amuli da miyagun ƙwayoyi a baya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya suka da alƙaluman ya nuna cewa jihar Kano tana gaba. Wannan hoɓɓasa da aka ɗauko da aka fara ayyukan nan gadan-gadan, alhamdulillahi, a ranar 19 ga wata Afrilu akwai center da muka zo muka babban jami'in na ƙasa ya tara Muhammadu Buba Marwa da Marabus ya zo ya buɗe a nan, wato rehabilitation center Kano. To a wannan lokacin ya yi jawabi wanda ya gwada cewa alhamdulillahi, ƙoƙarin da dukkan al'umma suka saka hannu a kai ake yi na wajen daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano yana yin galaba. A lokacin har ya gwada cewa yanzu alƙaluma ya nuna cewa jihar Kano ta sauko da matsayin sa na da, wanda babban abu alfahari ne a cikin farin ciki. To insha Allah muna sa ran duk da jihar Kano ita ta fi kowace jiha a Najeriya yawan al'umma da yawan ƙananan hukumomi. Muna sa ran in Allah Ubangiji ya yarda da wannan hoɓɓasa da muka samu a jihar Kano za ta dawo ƙasa, ya zama kusan dukkan jihohin Najeriya masu suna sama ita a wajen da miyagun laifuka. To amma akwai kira da zan yi musamman ga wannan kwamitin zartarwa na Zauro Foundation. Akwai shirye-shirye da jami'an tsaro suke da shi, suka ɗauko tuntuni suke ƙoƙarin haɗa kai, musamman zuwan CP ya haɗa dukkan jami'an tsaro ana aiki tare. Akwai abubuwa, ayyuka da muke da shi wanda muka fara amfani da su kuma suna ba mu sakamako mai kyau. To ina kira ga a wannan foundation din, waɗannan tsari da muka ɗauko a yi ƙoƙari a haɗa su.
Aikin foundation ɗin nan, so that insha Allah abubuwan da su da ƙara gaba a damin nasara ainihin da gaske, kamar yadda kowa ke addu'a, Allah Ubangiji ya sa waɗannan matsaloli da muke da shi sun ɗau samu mai nasara a kai. Akwai abubuwa fanni uku wanda wannan foundation dole dama za ta mai da hankali a kai. Na farko, a turanci aka ce prevention, yadda za a kare afkuwar waɗannan abubuwa. To yawanci waɗannan abubuwa akwai haƙƙin na jami'an tsaro, akwai haƙƙin al'umma. Shi ma na sani expose yana cikin abubuwan da suka fita, dole ya kamata a duba a ga wuraren da za a ƙarfafa wa jami'an tsaro ta wajen kare afkuwar waɗannan abubuwa. Muna neman wannan foundation ɗin ta fito da ƙarfinta ta taimaka wa jami'an tsaro domin a cimma wannan manufa na kare wannan afkuwar waɗannan laifuka. Akwai na biyu, a treatment. Misali, waɗanda aka same su sun afka cikin waɗannan miyagun ababa da an same su zama na 'yan daba ne ko kasurguman mashaya ko masu sai da miyagun ƙwayoyi ne, yaya za a yi a taimaka musu su kuɓuta daga wannan kamun da waɗannan mummunan ɗabi'u suka yi musu? To yana da muhimmanci wannan foundation ɗin ta sa a gaban ta yi tunanin yadda za a yi da jami'an tsaro da kuma sauran al'umma, yadda za a fice daga wannan. Sai na uku, maganan gyaran hali ga waɗanda aka nema musu taimako wajen waraka daga wannan abu, da kuma yaya za a yi a yi reintegrating su, a maishe su a cikin al'umma su zama da mutane na ƙwarai wanda za su taimaka wa kansu, su taimaka wa al'umma. So waɗannan abubuwa guda uku na so wannan foundation su sa a gaba kuma su neme mu zauna mu yi aiki tare da irin tsarin mu da irin tsarin foundation ɗin domin a samu nasara. Zan so in takaita nan. Kafin ƙare, zan so in miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka ga cewa wannan abu ne wanda ya dame mu tsakani da Allah, kuma suke da niyyar taimakawa, suka yi ko da da addu'a ne suka yi mana akan Allah fidda mu daga wannan damuwa. Muna musu godiya kuma muna alkhairi a president na wannan foundation din. Allah Ubangiji ya daɗa ƙarfafa masa zuciyarsa, Allah ya daɗa ƙarfafa masa dukkan hanyoyi da zai taimaka ko ya ci gaba taimaka wa al'umma, kuma ya ƙara buɗe masa arziki kusan al'umma kusan da kowa yana gani. Magana akan cewa wannan abu ne ba wai na siyasa ba, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Alhamdulillah, ba zan manta ba, kwanakin baya girman gwamnati ta shi ma ya magana haka akan yana kira ga dukkan al'umma kada mutane su sa su tunanin ɓangaranci na siyasa ko na unguwar unguwanni ko na haka nan, kowa da kowa ya zuwa haɗa hannu a ga cewa wannan musifa da take ƙoƙarin mu.
Ina mai matuƙar farin cikin kasancewa cikin wannan muhimmin tattaunawa da aka shirya, wadda aka yi wa laƙabi da "Daga titi zuwa gyara. Kawar da matsalar 'yan daba a jihar Kano." Ina taya shugaban wannan foundation, mai girma AA Zaura Foundation taken murna da miƙa godiya ta musamman ga wannan gagarumin yunƙuri na gyara da sauya rayuwar matasa da suka faɗa tarkon daba zuwa masu amfani da gina al'umma. Faɗan daba da shaye-shaye na daga cikin manyan ƙalubale da ke fuskantar jihar Kano. Duk da irin ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi, dole ne mu haɗa kai domin fuskantar wannan matsala. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano tana ganin cewa shigar Da al'umma da masu ruwa da tsaki yana da matuƙar muhimmanci wajen samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Tun bayan da na karɓi rundunar jagorancin 'yan sanda a Kano watanni 2 kenan daidai, na gudanar da bincike tare da nazarin yanayin laifuka a faɗin jihar Kano. Daga abin da na samu, ya bayyana ƙarara cewa wajibi ne mu mayar da hankali musamman kan laifukan faɗan daba da kuma shaye-shaye. Waɗannan matsaloli suna matuƙar barazana ga zaman lafiya da makoman matasa a jihar. A ƙoƙarin kawo ƙarshen waɗannan matsalolin, mun ƙirƙiro tsari na musamman da ya dace da umarnin babban sufetan 'yan sanda IGP Kayode Adeola Egbetokun PhD NPM dangane da dabarun community policing. Ta hanyar haɗin gwiwa da al'umma, gudanar da sintiri, haɗa kai da sauran hukumomin tsaro, tara bayanai na sirri da amfani da fasahar zamani. Mun kama mutane 357 a cikin wannan wata 2 da ya wuce da ke da hannu cikin faɗan daba, miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka tashin hankali a faɗin jihar Kano. Mun kuma ƙwato bindigogi, makamai masu haɗari, miyagun ƙwayoyi da dukiyoyi da aka sace waɗanda ke ƙarfafa yaɗuwar laifuka a tsakanin al'umma a jihar Kano. Duk da cewa waɗannan nasarori abin farin ciki ne, ina mai jaddada mana cewa yanzu muka fara wannan aikin, insha Allah. Tushen wannan matsala na daba da shaye-shaye yana da alaƙa da matsalolin zamantakewa, rashin aikin yi da kuma ƙarancin kulawa da tallafi ga matasa. Shi yasa wannan foundation na AA Zaura Foundation ta ce da kawo wannan muhimmin taro, mun tabbatar da zai kawo ci gaba ga tunkarar da za mu yi ga waɗannan abubuwa na daba da shan ƙwayoyi. Wannan shiri na ɗauke matasa daga tituna ba tare da amfani da ƙarfi ba yana da matuƙar kyau, kuma ya dace da manufofi na ƙarfafa community policing da rage aikata laifuffuka. Muna da yaƙinin cewa gyaran hali da ba da dama ga matasa abubuwa ne muhimmai wajen magance matsalolin ke haddasa daba da shaye-shaye, musamman ba su sana'a da abubuwan da za su yi saboda su kula da rayuwarsu da iyalinsu da sauran jama'a da suke ƙarƙashin su. Babban manyan baƙi maza da mata, yayin da muke tattaunawa akan hanyoyin da za su zama masu ɗorewa da samar da haɗin gwiwa, ina kira da mu yi duba zuwa abubuwa kamar haka: Dabaru da hanyoyin dogara da al'umma wajen gyara hali da tallafa a matasa. Haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro, iyayenmu sarakuna gargajiya da ƙungiyoyin fararen hula. Samar da ayyukan yi da ƙarfafa tallafin arzikin matasa da ke cikin haɗarin afkawa miyagun laifuka. Wayar da kan jama'a domin inganta kyawawan ɗabi'u da ingantacciyar rayuwa ga matasa. Ina da tabbacin cewa wannan haɗa kai za ta haifar da Ƙofar samun muhimmiyar tattaunawa da shawarwari masu amfani. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga wannan yunƙurin. Muna fatan yin aiki tare domin kawo ƙarshen dabanci da shaye-shaye a jihar Kano baki ɗaya. Na gode, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Ina so a daidai wannan lokaci miƙa godiya ta musamman babban kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano, na gode. Babban jami'in tsaro na farin kaya, hukumar DSS, na gode. Babban jami'in yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, mun gode. Manya-manyan jami'an tsaro, manyan 'yan sanda wanda suke gwagwarmaya da 'yan daba lungu da saƙo, mun gode. Thank you. God bless you. Bless your family. Masu unguwanni, Zaura ya gode. Iyaye hakimai, Zaura ya gode. Dagatai, na gode. Allah ya sa mu gama lafiya. Thank you very much.
Ba abu ne mai kyau. To dama kuma mu alhamdulillah duk irin wayannan abubuwa ɓangaren kwacen waya kullum kullum yaƙin mu kenan a kansu. Ya za a yi in mun ga an yi mu hana, in ta kama mu kama mu ba hukuma, duk muna yi. Allah shaida ne, ga jami'an tsaro a zaune, wasu daga cikin su shaida. Ina ƙara jan hankalin al'umma, musamman ma masu unguwanninmu, da duk lokacin da aka ce an samu wani ɓata gari, su yi ƙoƙari su sanar wani kusa da su don a yi ƙoƙari a yi maganin abu. In wannan ya kama a ɗauka a kai hukuma ne, a ɗauka a bata. In wannan ya kama za a kashe a cikin gida ne, sai a kashe. To dan Allah ƴan uwanmu dukkanin masu irin wannan halaye, dan Allah dan Annabi ya kamata su haƙura, su tuba, su dawo kan hanya mai kyau. Kuma Allah ya kawo mana wannan bawan Allah ya yi Zaura don ya jibinci al'amuran al'ummar mutanen Kano. Mu ne masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi dukkanin abin da yake nema duk duniya wal akhirah. Mun gode. Sannan kuma a gobe zan ƙara yin wani jawabi. Muna bin unguwanni irin wanda suke samun matsaloli na faɗan daba don ƙoƙarin sasanta su, amma kuma daga baya muna ƙara samun wasu mutane suna ƙara bin baya, suna zuwa suna more musu. Mu akwai wani kirari da muke wa organization da muka haɗa irin wannan abun na saboda alkhairi. Wasu kuma sun fito su kuma suna cewa su ba su. To mun rasa ya abin yake, ya abin yake. Kuma yawancinsu irin wannan masu kwacen wayar da waye duk daga cikin suke fitowa, ire-iren ke su ci. Amma har yanzu abun yana nema ya zo ya zama wani iri. Kuma mun faɗi mutanen nan, mun faɗe su, mun ƙara faɗa, amma har yanzu shiru, ba wani abu da aka ɗauka a kansu. Hatta kai ta kawo yanzu ma gashi nan za ka ganin sa irin kan wayoyi suna ma zage-zage, wani lokacin ma su kama sunan ma su zaga. Dan Allah ina roƙon hukuma da su jan hankali a gare su, ba wai a kama mutum a je ajiye shi ba, da su a jan hankali a gare su, a kirawo su. Idan Allah ya sa sun karɓi wannan abu shikenan, in ba su karɓa ba hukuma sai ta san matakin da ta ɗauka a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alkhairi ne. Sai Sulu. Alkhairi ne. Jagoran Sulu.